Assalamu alaikum warahmatullah. Yau mun hita da sahe, mun je bureau na aiki. Ni kullum in na zo wuri, ina ƙoƙarin in san gari, kuma ina yin comparison, tunda ƙasata na gani, kuma na zamna a wasu ƙasashe daban. Kowace ƙasa in na tai sai in yi ƙoƙari in riƙa yin comparison, in riƙa haɗa tsakanin wannan da wannan, wanne ne yafi kyau, kuma menene bambancin wannan da wannan. Musamman ma in kana yin gwagwarmaya, dole sai kana da irin wannan tunanin don ka gani menene zaka iya faɗakar da ƙasanka don a gyara, menene zaka iya koya ka kawo ma ƙasarka. To yau abun da na koya a wajen nan kuma abun da na gani, gaskiya sun bani mamaki. Mun tahi banki buɗe compte. Yawanci a ƙasashenmu, ina ga a Nijar musamman, yana ɗan ɗaukan 'yan kwanaki, ko kuma in ka shiga bureau, karɓan ma da shi kanshi amma ma'aikaci yake ma wani bin har ya baka haushi a cikin bankin, kuma lokacin da zai ɗauka kafin a kawo maka amma compte kinka, kafin ma a yi activant compte kin naka da kanshi. Shine abun da yau muka koya, kuma zan dai nuna muku da farko ɗan wuraren da muka bi a hanya, ɗan gari mu ɗan gani kaɗan, sannan sai mu dawo mu gani menene ya faru a bankin da muka tafi mu buɗa. So what will you say, Mama Ile?
We're riding in a jeepney.
In ka zo gari, ba ka riƙa yawo ba a taxi ko kuma a mota ko kuma a wani ba, a'a, ka ɗauki transport, ka san mutane, ka san gari, ka san yadda za ka yi. Where are you taking us?
Guagua. Guagua, we're going to Guagua.
Wai wani wuri sunan shi Gwagwa. Kun gani? Motan da muka ɗauka, ga mu nan za mu je mu ɗan gani gari. Okay. Are we going to come back safe?
Sure.
Okay.
Insha Allah.
Insha Allah. To, za mu ƙara gwagwada muku gari. Ga yaji. In kana so ka danna.
Ha? In kang Sara wa. You're full.
Na sa yaji zai kashe ni.
Probably ate
Yajin nan ba wasa ba ne. To ga mu nan muna hanyar komawa gida. Mun ƙare abin da muke. Wannan mota da kuke gani shine bus ɗin garin nan. To, ƴan uwa, amma bank ya hito, me ake cewa, gashi nan mun je mun yo bank, bank da ake kiran shi amma Metro Bank. Sun bani mamaki, sun bani mamaki. A hidda lokacin da muka shiga muka jira, wannan baya cikin lokacin aiki. Lokacin da muka zamna a kujerar ma'aikaciyar da ta fara tambayan takardunmu da sauransu nan, da yi mana banki, da a ce kuma cikin kwana ɗaya an hiddo mana card na banki. Mu jinjina ma ƙasashen nan, kuma wallahi abun ni ya burge ni, amma kuma ya taɓa mini zuciya na cewa a ƙasashenmu da gangan, kaman ba zancen karatu ba ne, ba zancen ilimi ba ne. Nijar muna da ma'ilmanta, Egypt da na zamna muna da ma'ilmanta, akwai mutane wanda sun yi ilimi, sun yi aiki, amma system kin da kanshi system ne aka yi wanda ba ya so a ci gaba. Cikin Ƙasa da awa 1 ko kuma mu ce awa 1 da rabi, duka takardun da suke buƙata muka aika musu, babu complication. Ma'aikatan garin nan in ka je bureau, su a cikin kansu suna so ne su taimaka ma ka yi abin da ka zo yi. Ma'aikatanmu a Niger da yawa, kuma Egypt zan gaya muku musamman, 80% in ka je ma ma'aikaci musamman ma cikin bureau, shi neman komi yake ya ƙumta ma ya ɓata maka wannan procedure da ka zo kai. A nan garin ma'aikata in ka zo bureau nema yake duk ƙoƙarin da aka yi ya sauƙaƙa ma yanda za a yi ka yi abin da ka zo don ka tafiyanka don amma professionalism. Na ga wannan abun ga ma'aikatan ƙasan Japan, akwai wanda na san su a Egypt na zamna. Na ga wannan abun ga ma'aikatan ƙasar Amurka, wanda su in ka zo musu ƙoƙari suke su taimaka ma don ka yi abunka. Wa'innan garin a nan Philippines shine suke. Suka tambaye mu duka takardun da ya kamata, tambayoyin da aka mana duka aka ƙare. Ni har nake tunanin to yaushe ne za a ba mu kenan carte? In ka yi bank sai an baka carte ma dan ka je ka riƙa harkokinka da ita. Kafin mu tayi aka ba mu carte mu, gashi nan ya hito. Jinjina wallahi, kuma kira ga cewa hukumar mu in dai muna ji da ma'aikatan mu duka, mu canza tunani, mu zamanto aiki na yake. Na ce muku tafiya darasi ne, haka ne. Duk inda ka tayi kana ganin darasi. Kuma daga nan kamar muna da platform ne, alhamdulillah, wanda muke kira ga ƙasanmu na cewa mu ma mu kama mu canza. Wallahi abubuwan da nake gani a nan burge ni suke, amma daga na yi tunanin gida kuma ciwo suke mini. Ba da wani abu suka yi mu ba, tarbiya ce daga an tado yaro. Ɗiyata shekaranta 9, shekaran jiya ta yi rentrée a l'école kinta, a retard muka zo, amma ta yi rentrée déjà tana son wurin. A Egypt wahala ake ba mu harkar l'école, kuɗin mu muke biya kuɗi da yawa na harkar karatu, amma ana yi mana traitant kullum étranger. Tun da na zo garin nan ba a yi min mu'amalan étranger ba, wai a nuna maka kaman a kai ba ƙasan ka ba ne fa, ba a son ka. A duk inda ka je respectan ka ake sosai, kuma a sa kana son garin. Tsaftan garin bani ma yi muku magana tun da yau magana ne muke na aiki. Amma wallahi ƙasan mu, mu tashi mu kama mu canza. Afirka mu ne matsalan kanmu, mu ne ban mu so mu ci gaba, mu ne ban mu dibawa, tunda duka inda suka ci gaba dibawa suke kullum su ga menene bai tafiya, to menene za a gyara. Mu yawanci wajen mu in ka zo kai critique, ka ce ya kamata a yi kaza, sai a zo kai wannan ba ƙauye ne, kai wannan surutu yake, kai wannan ɗan social media ne, kai ku ƙyale shi. A'a, in 'yan ƙasa sun yi kuka yana da kyau manya su saurara da a gyara. Wallahi an bani mamaki yau. Zan ci gaba da ƙara kawo muku da ƙara nuna muku abubuwan da na gani, kuma da fatan ba wai dole sai shugaban ƙasa ba ko minister ko kuma conseiller ko kuma wasu manyan DG. A'a, mu da kanmu talakawan ƙasa mu yi koyi da wannan abu mai kyau don mu canza. Yau zaman fada a garin nan har yau ban gan shi ba, ba su zaman fada. Ƙarfe 7 na safe kowa ya tahi. Amma wannan wani maudu'i ne daban, insha Allah sai mu haɗu da ku kenan. Kar ku manta kuma ku yi subscribe a cikin wannan channel. Wannan ba channel ba ce ta Abubakar Mara mai suna Abubakar Mara, wanda can muke harkan gwagwarmaya da harkan siyasa. Wannan chaîne ce ta The Immigrant, matafi almuhajir, wanda nan ne muke ƙarin ilimi da ƙarin sani bisa abubuwan da muka koya a tafiya ta yau da gobe. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.